أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله, muna gode Allah da ya bamu wannan dama muka shiga wannan sabon shekara ta musulunci. Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Kurakuran da muka yi a wancan shekara Allah ya yafe mana, abin da muka yi na alkhairai Allah ya amsa mana. A mutane da dama sun ta magana akan da Allah a yi bayani akan yadda wannan shekara ta zo, ranar da ta shiga, da burjanta, da taurarinta, da sa'o'inta, da kuma abubuwan da ya dace da a karanta a wannan shekara. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, insha Allahu ta'ala za mu yi bayani daidai gwargwado abin da Allah ya hore mana, insha Allah. Alhamdulillah, cikin yardar Allah mun iya abin da muka iya yi namu, mun bar ma Allah hukuncinsa. Ita wannan rana ta Asabar aka shiga sabon shekarar musulunci, wacce a cikin taurari ita ce tauraro na Zuhal. Shi kuma tauraro na Zuhal tauraro ne baƙi ƙirin, bayan shi baƙi ƙirin ne a burjai kuma yana ɗaukan burjai guda biyu, iya ɗaukan dalwu, iya ɗaukan jadiyu. Shi wannan taurari guda, wannan burjai guda biyu da yake ɗauka suna da mala'ikan da yake, akwai sunan Allah da yake tasrifi da wa'annan wannan burji. Shine akwai sunan Allah na ya Fattahu da ya Razzaku. A wannan tauraro na Asabar wannan sunan Allah yana da tasiri. Sa'annan a mala'iku kuma yana ɗaukan Kasafaya'ilu. Shi wannan mala'ika shi yake tasrifi da wannan rana ta Zuhal ɗin. Sa'annan ana ayyuka kala-kala a cikinsa, amma shi abin da za mu mai da hankali a kai shine magana abin da ya shafi yin burjin, akan burjinsa shi muke so mu yi magana akai insha Allahu ta'ala. Me ake nufi? Me haƙiƙanin, me hikimar Ubangiji? Wane sunayen Allah ne suke tasrifi da rayuwa a daidai wannan lokaci da duniya ta yi zafi, a lokacin da muka shiga kunci, a lokacin da aka shiga sabon shekara a ranar Asabar? Shine idan muka ɗauki shekara ta 1444, yana nufin sunan Allah ya Awwalu. In ka buga Awwalu zai baka 37. Sannan na biyu zai baka sunan Allah ya Tawwabu. In ka buga Tawwabu zai baka 409. Sannan ya zai baka sunan Allah ya Hafizu. In ka buga Hafizu zai baka 998. Idan ka haɗa wa'annan sunayen Allah shine zai baka adadin shekarar da muka samu kanmu a ciki ta shekara 1444. Wannan ita ce ta tattaro dukkan abin da muke nema a gurin Ubangiji a cikin wannan shekara. Da sunan Allah ya Awwal mu kaɗaita shi shi kaɗai, dukkan shirkan masu shirka da tsafin masu tsafi ba zai tasiri a kanmu ba. Na biyu, mu karanta sunan Allah ya Tawwabu, mu yawaita tuba a gurin Ubangiji, dan min zunubanmu ya yi yawa kuma muna cikin shi koyaushe. Na uku, mu karanta sunan ya Allah ya Hafizu, domin muna neman Allah ya kare mu daga dukkan bala'in da yake faruwa a ƙasar nan. To idan za mu riƙe waɗannan sunayen Allah guda huɗu, an guda uku nan, ya Awwal, ya Tawwabu, ya Hafizu, a ce za mu karanta su kafa 1444, so 1444 zai ba mu 2,085,136. Idan za mu ɗauke shi duk zawiyar mu maraba muna yi, wallahi ba makawa Allah zai ɗauke mana wannan bala'in da muke ciki. Wallahi ba makawa Allah zai ba mu sauƙi. Wallahi ba makawa Allah zai kare mu. Sa'annan kuma muka yawaita tuba, to dukkan wannan abin da muke nema Allah zai ba mu shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sannan kuma abin da ya shafi al'umma, sai dai matsala ɗaya, za a samu ƙaruwar ta'addanci zai yi ƙarfi, amma Allah zai karya su da ƙarshe. Allah zai karya su saboda zamanta a wannan lokaci ta'addanci zai ɗan ƙara ƙarfi a ƙasar, amma Allah zai karya su. Sa'annan bayan sun haka za a samu mace-mace abin da ya shafi mata masu ciki da mata wanda shekarunsu ya kai 30 sama, za a ɗan samu rashe-rashensu a tsakani. Sa'annan za a samu manyan mutane da dama abin da ya shafi ɗan siyasa a wannan burji za su rasa kujeru. Akwai rasa kujeru da wasu da yawa da za su rasa abin da ya shafi siyasa, za su rasa kujerun mulki. In aka ɗauki jadayun da dalwun, idan aka haɗe su gu ɗaya, to za a iya zamana Ƙasar za ta zama akwai inda dole sai jini ya zuba, amma ba ko ina ba. Dalilin siyasar za a iya zubar da jini, jini zai zuba a wasu gurare, wanda muna roƙon Allah, Allah ya ɗauke mana shi. Bayan haka za a iya samun ita kanta gwamnati da take mulki za ta ɗan girgiza, za ta sha wahala, za ta wahala matuƙa, za ta kai wahala matuƙa kafin ta riski abin da take so, wanda kuma idan ba su yi da gaske ba ma, saboda zaman Zuhal ɗin zai ba su wahala, kuma za su iya rasa kujera, za su iya rasa kujeru masu matuƙar yawa a cikin siyasar. To a shekara idan aka ce an samu an shiga ranar shekara, ya zama na rana ce ta Asabar, rana ce ta Zuhal, kuma Jadiyu da Dalu su suke haɗuwa a wannan lokaci, ma'ana ana haɗuwa ne tsakanin ƙasa da iska. Abin da take karantar da mu, in Allah ya sa an dace, a harshashe malaman falaki suna ba da labarin cewa insha Allahu cikin shekarar nan za a samu amfanin gona. Amfanin gona ma'ana abinci zai yalwata, abinci zai samu, kuma abinci zai yi sauƙi, ba zai kai baya tsada ba. Za a samu hanyoyi da abincin zai sauƙaƙa. Na farko kenan. Sa'annan na biyu, za a sami sauƙi ta wajen mu'amala tsakanin mutane, za su samu fahimtar juna daidai gwargwado. Sa'annan na uku, za a sami yawan haifuwan 'ya'ya mataye. In Allah ya sa yawancin haihuwa zai zama 'ya'ya mataye za su fi yawa a cikin haihuwan da za a samu.